Allah ya taimaki sarki.
A ake ciki?
Wallahi.
A garin ne kwana biyu.
Sarki, lamarin ne wallahi sai haƙuri.
Ka samu kuɗi yarinya.
Wallahi wai ashe duk abin da nake wa yarinyar nan gaba ɗaya a banza.
Kamar ya a banza?
Kaga hajiyar mu in ta tambaye ni kuɗi in nuna mata babu, in ce kasuwa ce sai haƙuri. In ta ce in ɗan sai mata ɗan tsiran nan ɗan awara, in ce mata babu, babu kuɗi, sai haƙuri. Amma yarinyar nan da yake tsinanniya ce, da ta kira ni a waya ƙi wallahi yan ɗau kuɗi na in tura mata, yan in sai mata wannan aika mata. Amma yanzu gaba ɗaya ma ta daina kira na, ta sa na ta kashe gaba ɗaya ma ba wani alaƙa da ni da ita.
To ai wannan laifin. Ka san laifin wa nake gani?
A'a.
Ba laifin kowa nake ganin, laifin ka ne. Domin ka zaɓi mace akan mahaifiyarka.
Sarki. Inna lillahi wa inna.
Kuma yana son ka tabbatar ma da cewa dole dama irin wannan ranar za ta zo. Dole za ka guje ta. Amma yanzu abin da ta yi ma, ina son ka sa a ranka wannan abin, ina mai tabbatar ma ya zama ma izina da kuma wasu mutane a baya.
Kenan sarki.
Na san daman kuɗi take bi. Ta gama cin kuɗinka, yanzu ka gama amfani a gurinta. Saboda haka sha da maka je ka samu ka yi istighfari, kuma ka ji abin da kai wa mahaifiyarka a baya, ka yi ƙoƙarin gyara shi, ko da ba gaya mata ba. Ka yi ƙoƙarin gyara shi da wasu abubuwa na taimakawa.
Yanzu sarki dai ko dai dan wani abun dai in dan samu dai abun da ta fi so dai mai kyau in dan samu in sai mata da dan abinci da dan kuɗi dai in samu in je in dire mata in addu'a in tance ai mun addu'a ta yafe min laifin da na yi, saboda na yi mata laifi da na wanda na sani da wanda ban sani ba.
Wannan dai shine gaskiya abin da nake tunanin zan iya gaya ma matsayinka na abokina.
To sarki, ba komai sarki, na gode sarki.
Ni ma yanzu zan ƙarasa gidan.
To sarki.
Gane?
Bari wallahi da.
A ka je kawai, ba matsala, normal.
Sarki.
Normal ne, ba matsala.
Ba komai sarki.
Na ba da lokaci mu tattauna fagen masoya ciki.